Amma wannan haƙƙi da za a ce haƙƙi ne a kanka nasa, to sai ka sauke mishi abin shi. To wurin musulmi ya da cewar ba shakka akwai irin wannan haƙoƙin nan wanda yake tajibu lahu alaihi, wanda ya zama wajibi akan ka tsakanin mu'amalarka ko alaƙarka da wani musulmi dan uwanka. Dan haka nan shi musulmi na ƙwarai fa yaltazimuha wa yu'addiha li aqihi muslim, sai ya lazimci wayannan halayen haƙoƙin nan, bi ma'ana haƙi da haƙi. Kalli haƙi ɗaya kawai misali a gabanmu, haƙƙin maƙocinka a kanka, haƙƙin maƙocinka. Wannan maƙocin musulmi ne, akwai haƙƙinsa. Musulmi ɗan uwa akwai haƙƙin shi, wanda ma ba musulmi ba sannan maƙoci shi ma akwai haƙƙinsa. To wannan haƙoƙin nan sai ka bi tukunna, ka tara, ka yi karatun ta natsu, ka tsare ma kowanne haƙƙin haƙƙinsa, sannan ka tsira a mu'amalarka da maƙocinka. Tunda manzo Allah na cewa sallallahu alaihi wasallam ko wallahi la yumin man la ya'man jaruhu bawa'iqahu, wallahi bai imani ba, ba mai imani ba ne mutumin da maƙocinsa bai amince ma sharrin shi ba. Mun sha kama misali akan wannan abin nan, babin sharrin nan da haƙi misali, kowa ya san wannan, an ta ganewa sosai insha Allah. To ya zama wajibi a san wannan misali, wannan kawai haƙi ɗaya kenan akan musulmi tsakaninka da shi. Wa huwa ya taqidu annaha ibadatu lillah, sannan kuma sannan kake sauke wannan nauyin, misali makoci ne kana kare mai haƙin shi, kana yi ba wai dan kawai makocinka ba ne, a don Allah ne ya sanya ka. In ko kana yi don Allah ya sanya ka ne, me ke faruwa kenan? Kana sauke wannan nauyin ibada da Allah ya sanya maka, wanda zai maka alheri ko zai baka ni'ima, zai baka aljanna, zai saka maka akan wani abu da ke aikatawa. Sanda kake yin abun, kar ka kalli ainul insan, idan mutum kawai ka ce eh bari kawai ai dan in ma ban mishi ba ai a gaban idan shi ne ban kyauta ba. Kai abun da za kawai don Allah. Me ya alaka da makocinka nan? Ka kare kawai mutuncin shi ne domin Allah shi ka kare mishi mutuncin shi. Wannan sai mun yi haka sannan za mu zauna lafiya. Wa qurbatun yaqatu ko yataqarrabu biha ilayhi subhanahu wa ta'ala, sannan kamar misali kusanci ne, qurba shine ƙara taqarrub ne. Dama kana tare da Allah, misali yanzu kai sallar magariba, an jima kai sallar isha'i, kuma ka koma gida makocinka na da matsala, ka taimaka mishi, kenan ka ƙara kusanta zuwa ga Allah bayan ka sake farallin da ke tsakaninka da Allah. Sai ka kalli wannan nauyin a irin wannan matsayin tukunna, wani kusanta ne zuwa ga Allah kake ƙara kusanta da shi ta hanyar sauke wannan nauyin da ke da haƙƙin da ɗan uwanka musulmi a kanka. Ya ce idh hadhihi al-huquq, domin wayannan haƙoƙin da ake magana akan sunnan wal adabu, da wannan ladabi muke cewa ga abin da kamata a yi, misali ladabi kenan, kamar abin da ya kamata mutum yayi, ba wancan da ya zama wajibi kawai ka yi shi ba, haƙƙi ne ka sauke shi, a wannan ya kamata ka yi. Awjabaha Allah ta'ala alal muslim li yaquma biha nahwa akhihi al-muslim. Allah da kanshi ne ya wajabta cewar haka din yake so a yi game da alaƙa ka dan uwanka musulmi, domin ka sauke wannan nauyin da ke tsakaninka da shi matsayin ka dan uwanka musulmi, kai da shi haka nan, ba haka nan kake abin ba, a Allah ne ya wajabta cewa lalle ne wajibi ne ka kula da wannan abun, ka tsare kaman tsarewarka ga sallah, haka tsarewarka wannan haƙƙin, domin umarnin Allah ne. An gane? Ya ce fa fi'iluha idan ta'atullah, kenan aikata haka din a gurinka matsayinka na musulmi kana yi ne don kana yin biyayya zuwa ga umarnin Allah, kenan da'a kake ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qurbatul lahu biduni shakkin, sannan kuma kana ƙara kusanta zuwa ga Allah ne, wani ko alamun wani ji a jika cewar akwai damuwa ba, ba kana yin abin da kake ne domin abin da Allah ya sanya ka yi ne na hawa dan uwanka musulmi, kana sauke nauyi a kanka, kenan kana ƙara kusanta zuwa ga Allah ne ko shakka babu. Mu kalli wannan matsala yanzu misali, yanzu abin da ke faruwa a mafi yawan unguwannin mutane, mutum zai zo yana jikin gidan shi fa, wani ya zo zai ƙwace mishi waya, kawai da sai a fashe a bashi, watsewa za su fa. Da an ga wannan yaran kawai wani ya cire wuka kawai kowa sai a ya daga wuka ya daga waya, shikenan fa. To wani fa ko bindiga ya cire, ya kamata ka tsaya ka san abin da za ka yi akan dan uwanka musulmi, ba magana wuka ba ne ba, wuka kan ta kamar bindiga ne. Ga dan uwan na kana kallo, alhali manzo Allah cewa kar ka yadda kai khazl nashi, la yaqzuluhu. Khazl shine kana kanin ya fada matsala, a kawai bar ni ba ni ba ne, ni ma na tafi abuna. An kusan musulmi na ƙwarai baya tabar da dan uwan shi. To sai mun ɗauki kan wannan gyaran tukunna. Idan kusa gane cewar eh in ka zo ka taba wani unguwan ka taba, in ka taba layin nan layin ka taba, in ka taba wannan gidan kamar wannan gidan ka taba, dan ba sa suna taimaka ma junansu, ai za a samu sauƙin abin da ke faruwa.
Amma kawai da an yi bum an buga ne, kowa sai ya watsa ya kama gidan shi kullum. A ba gidan aka zo ba, shikenan shikenan, ba gidanka aka zo ba. Ok, to yau sun zo gidan shi, kuma gobe za su zo gidanka. Yau sun ansha waya shi, sun tabbatar bai da ita, gobe kuma waye ke da waya? Kai ke da waya, za su zo gurin wayarka. To sai mun tsaya tukunna mun haɗa kanmu, sannan mu tunkari matsalar ɗan uwanka musulmi, ka ɗauka matsalar kace, to sannan za a yi maganin matsaloli. Allah ya taimake mu. Kam ya ce wa min hadhihi al-adab wal huquq al mayli, cikin da ake cewa akwai kaza akwai kaza tsakaninka da musulmi, ya ce ga sanan zai jero mana su a hankali a hankali. Na farko shine an yusallima alaihi idza laqiyahu qabla an yukallimahu. Haƙƙin ka ne tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, da ka gamu da shi kawai, kamun ka ce mishi komai, ka ce mishi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamun ka ce mishi baban wane ko ya kaza kaza, a'a, kawai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kana gamuwa da shi. Kun san nauyin kalmar sallaman nan? Umarnin Allah kai fa. Wanda ke bin umarnin Allah yana da matsala ne? Wannan mutumin ko akwai wata mummunan manufa tare da shi, shi kuma baka san da Allah shine muqallibul qulub, ban san da zai juya mai tunanin shi a kanka ba. Kawai cewa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, shi ma yana cewa yayi maganin matsalarka, kai ma kai maganin matsalar sanda kai sallama. Kawai da ka gan shi haka nan. Amma da ka gan shi, to gashi nan ya fito, eh dama an ce shi ne, ai bari kawai, ai jiya ma da asuba ina jin shi na magana ta, kaga abu ya lalace. To kamun ka faɗi wani abu, kawai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, shi ma ya maida maka. Wannan umarnin da kuka bi kuka yi wannan sallamar, kariyan da Allah zai aje muku, Allah kaɗai san iyakarta. An gane? Sannan fa ya kula, ya ake sallama? Ya ce sai ce mishi assalamu alaika wa rahmatullah, amincin Allah ya tabbata a gare ka da tausayinsa, ya kai wannan bawan Allah. Duk wanda ya ce maka Allah ya tausaya maka, Allah ya amintar da kai, bai taimaka ma gurin rayuwarka ba, zaka je a jika cewa eh, wannan mutumin nawa ne, ya taimaka min, in dai ya san ma'anan fassarar kalmar sallama din, assalamu alaika wa rahmatullah, amincin Allah ya tabbata a gare ka wani, kuma Allah ya tausaya maka. Ka kalli wannan abun. Sannan wayu safi ko wayu safihahu, sannan kuma ka miƙa mai hannu kai musafaha da shi. Manzo Allah ke cewa duk sanda musulmi suka haɗu da ƴan uwansu, suka miƙa hannu, suka sallama, suka kama hannu, kowa kamun kowa ya cire hannunsa, Allah ya gafarta musu. Ga mu nan bai da matsaloli, sannan ga maganin matsalolinmu a jikinmu ba za mu iya yi ba. Ka miƙa mai hannu kawai, ka riƙe hannun, balle kai kuma yi salati kamun ku saki hannun, ku yi salati ma annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuna sakin hannun, kowannen kunnan Allah ya gafarta mishi abin da gada ma ya gafarta mishi. To yanzu sallama ma ke mana wahala, muna sauri sai daga hannu, eh baka lafiya lafiya, sai kowa ya wuce abin shakan nan, eh zaka ji ga lafiya lafiya gaba. To ai shine matsalan. Wa alaikum assalam.
Wajen sallama da miƙa hannu.
Na.
Idan aka sallama, waye ne da babba da ƙarami, waye ya kamata ya miƙa hannu?
Kowa zai miƙa mai Allah da'a, amma kai matsayinka na babba, kai ne mai tarbiya ba, me kamata ka fara yi? Ka miƙa ma yaron. In ma bai miƙo ba, kai tilasta shi ya miƙo maka. Haka addini ya ce ka koya mishi. Da yake mun zauna tare da malam, Allah shi gafarta mishi, Allah ya mishi rahama. Wasu sun sani, in an tashi daga sallan isha'i, bayan an yi karatu an fito, ana ɗan layi haka ana gaisawa da shi, za ga wani ya zo saboda kwarjini da Allah ya sanya wa malam. Allah ya bashi wani muhibba da kwarjini, irin ka gan shi kawai once, sau ɗaya, ka ce ka miƙa mai hannu, zai maka wahala. Wani sai ga sai haka ya haka, sai kama, sai ya ɗaga shi, halan ba ƙauye kake, sai ya yi sai ce halan ba ƙauye kake. To shi babba shine ke fara salsalar samar da duk wani alheri a gidansa. Ɗanka ne, miƙa mishi hannu. Sirikinka ne, miƙa mishi hannu. Me ne kam? Ba umarnin Allah ka bi ba? Ka fahimta? Kaka ce kai ne inda shi yaro ne ta zo, ba haka ake. To ko ya ce haka zai faɗi mai shine wa yusafihu wa yaruddu alayhi wa yaruddu almuslimu alayhi qailan. Sannan shi ma wannan dan uwan naka musulmin sai ya maka mayan maka da sallaman da kai mai, yana cewa da kai wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, kuma amincin Allah ya tabbata akan ku, Kuma tausayin Allah ya tabbata a kanku, kuma Allah ya ƙara muku albarka. Domin wanda ya fara maka sallama shi ke da albarka. Kila tuna maka yayi, kai ka manta, amma shi ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kenan ya tuna maka, kenan lalle yana da abin da ka mai addu'a Allah ya tsare mishi wannan abun. Shine wannan albarkar da Allah ya mai na tunawa dan uwansa musulmi yin aikin alheri. An gane? Yace haka ake yi. Walizalika ko wazalika liqaulihi ta'ala. Me yasa muka ce haka ake yi in musulmi da musulmi sun haɗu? Ga haƙƙin da ke tsakaninsu na farko shine ayi sallama, ayi musafaha, sannan kowa wanda aka yi ma shi ma ya mai da sallaman nashi. Yace liqaulihi ta'ala, domin Allah da kanshi ne yake cewa bismillahir rahmanir rahim, wa idha huyitum bi tahiyyatin, duk sanda aka gaida ku da wata irin gaisuwa, bi tahiyyatin, an gane? Yace fa ko fahayyu bi ahsana minha aw rudduha, ku gaida kuma da mafi kyawun wannan ko kuma karanci kai kamar wannan. Ya ce maka assalamu alaikum warahmatullah, ka ce wa alaikum assalam warahmatullah, ba shikenan ba? Kana ƙara mishi wa barakatuhu. To in ma ka tsaya inda ya tsaya din, ka bi umarnin Allah. In kuma ka ƙara mashi din, ka bi umarnin Allah. Wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. An gane? A cikin suratul nisa ya ce wa qaulur rasul sallallahu alaihi wasallam, da magana manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallam, al muslimu rakibu ko yusallimu rakibu ala al mashi. Tunda magana ake akan maganar neman aminci da ji a jika cewar eh ba matsala. Idan mutum ya to yana kan dabba ko yana kan abun hawa, idan ya zo ya samu wanda ke tafiya a ƙasa, domin nan misali lokacin ba maganar mota ake magana ko mashin ba ne ba, an gane? Lokacin na magana kana kan ɗan jakinka ne ko alfadarinka ne ko kuma raƙuminka ne, haka dai ake magana din. To kana tafiya, kai ne kake tunkaro wanda suke ta kuma suna tafiya a ƙasa ko kuma suna zaune abun su a ƙasa, kai kuma kana towa kana tunkaro su akan abun hawa. Shi ke cewa to gashi nan, wa yusallimu rakibu alal mashi, wanda yake kan abun hawa yana tafiya akan dokinsa ko kan jakinsa, ko yanzu misali kana kan dan wayo Allah na kuɗin kan nan, kai mishi assalamu alaikum. Ba wai kai ɗin kai mishi sannan sai wai ga ka ce mishi a'a, kai mishi assalamu alaikum. To shine wanda ke tafiya akan abun hawa ya fara sallama tukunna akan wanda ke tafiya a ƙasa. Wal mashi al qa'id, sannan mai tafiya kuma yana tafiya a tsayin shi misali, shi kuma idan shi ne zai buɗe shi assalamu alaikum ga wanda suke zaune suna hutawa, shine qa'id. Misali kana tunkaran wurin mutane haka nan, kana approaching mutanen da ke dan majalisin su haka nan, sai ka ce musu assalamu alaikum wa rahmatullah, su ga sai maka wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dukkan kun zauna cikin aminci, kai ba matsala ba ne a gurin su kwantar da hankalinsu, su ma ba matsalan ka ba ne ka kwantar da hankalinka, duk yawan su kaka ji tsoron komai. Ya gane? Na'am. Shi ce wal qalil al kasir. Sannan kuma in an sami jama'a mutafida, jama'a masu yawa haka nan, to yan kaɗan ɗin sai su sallama akan masu yawa, domin yan kaɗan ɗin kamar suke neman fatan samun misali, suke ɗan cikin tsoro misali, domin ko biyar ne wannan kuma jama'a sun kai 15, sai ta assalamu alaikum wa alaikum assalam, kowa sai ya samu sauƙi, kuma sai su mai da muku sallaman ku. Sannan ya ce wa qawluhu da ko wa qawlihi da kai inda manzo Allah ke cewa sallallahu alaihi wasallama, innal mala'ikata ta'ajibu min al muslim yamurru ala al muslim wa la yusallimu alaihi. Da yake su mala'iku sun san menene sun san menene tattali da shirin da Allah ya wa bawansa, suna kallon yadda Allah ke mu'amala da bayinsa, tasarrufin da ke faruwa duk sanda bawa ya wani aiki na biyayya tsakanin shi da Allah, suna ganin me yake faruwa, irin yadda Allah ke haba haba da shi. To har in aka yi rashin sa'a wani musulmi ya zo ya samu wani musulmi kuma wai bai mai sallama ba, kawai su ci gaba da harkar su, ce a wannan bai ma san abin da suke ba, ba san asarar da suka yi ba. Suna tausaya ma irin wannan al'umma. Balle ka zo kana tafiya ka kasa sallama ga mutane. Sai da yanzu irin kam yanda abubuwa suke dan faru nan, jama'a kowa na cikin abin da ya dame shi, ko an ce jifa in yi yawa ko mai duka in yi yawa na ka ake karewa, ko wani ma ya bar gidan shi bai san inda za shi ba, wani ya fito kasuwan bai san me yayi ba, gidan zai tawo me zai ji, in ya zo me zai ce bai sani ba. Kai ka ce kawai idi kana zaune sai ya maka sallama, sai ta kan shi yake. Amma duk da haka nan a bi umarnin Allah kuma sai a samu sauƙin Allah, sauƙin matsaloli. A bi umarnin Allah, kar ka yarda wani abu ya gitta maka ya hana ka yin abin da Allah ya kama ya dace ka yi da umarnin Allah. Domin matsala ai ba ta karewa, tunda dai ba a mutu ba ko, ai matsala ba ta karewa.
Kawai sai a nemi sauƙi wurin Allah. To yake cewa innal mala'ika, ba shakka kan mala'iku, ta'ajabu, suna mamaki, min al muslim, ga wani mutum musulmi, ya murru al muslim, ya zo ya wuce wani musulmin, wala yusallimu alaihi, sannan bai ce mishi assalamu alaikum wa rahmatullahi ba. Suna mamakin asarar da mutumin nan yayi. Wa qawluhu, da kuma ko qawlihi, da mana manzo da ke cewa wa taqra'u salam, cikin halaye na ƙwarai, cikin haƙƙin da ake so ka sauke tsakaninka da musulmi, sannan da sauran matsayin misali na bawan Allah, ya ce wa taqra'u salama, in ka zo kana tafiya ka rinka karanta sallama ala man arabta wa man lam ta'rif, akan wanda ka sani da wanda baka sani ba, domin kai kawai ma'amurin ne, kana bin umarni ne. Allah ya ce ayi, manzon Allah ya bayyana maka, assalamu alaikum wa alaikum assalam. In daga baya wani abu ya bayyana, kai dai mai kai da'a ka, ashe ma ba musulmi ba ne, a to inda da ma shi in sallama ta kawai kaushe abinka wannan, kuma sai abu ya canza. To balle yanzu ma mu namu Hausa abin nan, wanda ba musulmi nan arewacin ƙasar nan, kan ma kai sallama shi kila ma yayi maka, dan sun san sun gane amfanin sallama din. Ba cikin kalman da a wasu akwai salama ba, haka suke salama ko akwai salama cikin harkar da wasu na kiristanci. Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam, da maganar manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimaini, babu wa'yansu musulmi guda biyu, musulmi da musulmi, mutum biyu haka su haɗu, yaltaqiyan fa yatasafahan, su gamu da juna haka nan, su zo su yi musafaha, bi ma'ana assalamu alaikum wa alaikum assalam, ka bashi hannu ya baka hannu, fa yatasafahan, illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa, face sai an yafe musu laifukan su kamin su rabu. Kan ma ka tsaya tambaya wani laifin ne wani, a'a, kawai laifi suka yi ma Allah kuma ya ce ya gafarta musu. Kar ka ce wani wani irin ato ai wannan sai dai yan saga'ir ne ko a ba ruwanka da wannan. Kawai ka ɗauka falala Allah, ba inna rahmatullahi wasi'at kulli shay'in ba, wasi'at kulli shay, ba abin da zaka ce kawai ya ce za a gafarta musu, za a gafarta musu, me za a gafarta musu, kawai ka bashi za a gafarta musu, ka hutar da kan kawai. An gane? Sannan wa qawlihi, da inda manzo Allah yake cewa man bada'a bil kalami qabla salam fala tujibuhu hatta yabda bis salam. Da mutum ya zo kawai, ah, malam wani ya kaza kaza, kama ka kula shi, kana kula shi har sai in ya ce assalamu alaikum tukunna. Kana son taimaka mashi, ka ce to kai sallama mana, ka taimaka mai ne wannan. An gane? A babin nasiha ne ka biyo ta wannan, amma in ba babin nasiha ka biyo ba, to ko ma amsa mai kakka amsa mishi. Ya ce maka malik, ce mishi Malam Musa bai taso ba, kakka amsa mishi. Ya ina wuni kaza kaza, kar ka ce mishi lafiya lau ba, kakka amsa mishi. Amma a babin nasiha ce to kai sallama mana. Kilan abin da muke magana zan ya dame shi, misali akwai matsala tare da shi, abin da ke damun shi baka san iyakar shi ba, ce kai wallahi na shagala abin da ke abin nan, assalamu alaikum. Kaga a babin nasiha ka jawo hankalin shi. Amma in ba babin nasiha ba, duk wanda ya fara maka labari kawai ta so mana labari kaza kaza kaza, balle ciki akwai dariya, kake nan hankalin shi na jikin shi, amma yana dariya ne, to kawai kaka amsa mishi, kaka mishi magana, kaka jiba mishi, kaka amsa mishi magana shi, sai ya yi sallama tukunna. Mun fahimci wannan? To sai na biyu ko ya ce an yi shammitahu idza atasa, ya gaida shi ta hanyar tashmit idan ya atishawa, ya yi kicin, ya ce alhamdulillahi, ya kuma sai ka ce yarhamakallah idza atasha, bi an yuqalu lahu ko bi an yaqula lahu idza hamidallah. Wannan fa sai ya fara tukunna, domin shi ke cikin matsala. Ku kalli abin kullun da kullun ana magana akan menene waye, menene matakin farko in abu ya faru, waye matsalar take kan shi. Yanzu da ya ce kacam, ai an raba shi da wani abu ne. In ka ga wannan abin da ya kwayan cutar da ya face ɗin nan suka fito, da za a tarba maka hankici a so a sa a kai microscope a nuna maka ga abin da ya fitar, zai san taimakon da Allah ya mishi. Da za ka gani wannan. To shi ke da matsala yanzu ko ya ce kacam, to me yayi? Sai ce alhamdulillah, sai to yarhamakallah. Amma in bai ce alhamdulillah ba, shi ma nan kakka ji, kakka ansa mishi, ka bashi da murar shi kawai, ka bashi da matsalar shi. An gane? Sai ne ka ce mishi yarhamukallah, Allah ya tausaya maka wani. Wa yaruddu al-atishu alaihi qailan, sannan shi kuma mai atisha ne da zai atishawa kasan ya ce alhamdulillah, aka ce mishi yarhamukallah, shi ma sai ya ce ya ghafarallahu li wa laka, Allah shi gafarta mun da kai. Duk ku kalli abin, duk kai ana neman raba kai da me da matsala. Duk tafiyan kenan fa, rayuwan kenan.
Har a taka a kai aljanna. Wa yake shiga aljanna? Mara matsala. Shine sai ce maka yarhamukallah, ya gafarullahu li walak, aw ko ya ce aw bi ma'ana iktiyar, aw yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah ya shirya da ku kuma Allah ya gyara muku tsakaninku, bi ma'ana al'amuran da ke damu ku na Allah ya wuce muku gaba akan su. Wannan kan ba addu'a mai kyau ba? Allah ya shiryar da ku sannan kuma ya gyara muku al'amuranku. Yuslih balakum, an san bal ko bi ma'ana ma ya'ani ka ma yashgiluka, to Allah ya gyara maka abin da ke damun ka, matsalarka. Kaga wannan me yake rifarin akai? Can idan ya ce ya gafirallahu lakum ko fa idza qala lahu, a idan ya ce ya gafirallahu li wa laka, Allah ya gafarta min da kai, ka ce mishi yarhamukallah, ya ce Allah ya gafarta min da kai. To idan zai yi ya mai da gaisuwa ahasan, me ya kamata yi? Sai ce ya hadikumullahu wa yuslihu balakum. Shi ba ya ƙara kenan ba? To shine irin wancan rudduha, an gane, ruddu bi ahsani minha aw abin aw rudduha. Shi nan yayi ahsan in yace maka yahdikum Allahu wa yuslihu balakum. Ba sai taron jama'a fa, wannan an zo da siga na jam'i ne kawai, amma domin ka san akwai dama damiri na girmamawa. Misali a cikin Hausa, ɗabi'an mu na Hausawa ko Fulani, ai an san ka zo kana gaida sirikin ka shi kaɗai ne, me kake cewa? Ina kwanan ku ne ke cewa, ina kwanan ku lafiya, kuma shi kaɗai ne fa, tsoho ɗaya ne a zaune, ina kwanan ku lafiya lau, ko ina wunin ku lafiya lau, haka ke cewa. Me ya sanya? Domin girmamawa da na girmama sha'anin wanda kake magana akan shi ne. To shi ma zai ce maka rudu ɗin da ya maka wannan, ya maida ma gaisuwan ne da mafi abin da yake iyawa, domin shi ya san me kai mai addu'an da ya samu ɗin nan, shi ya san me yake ji sanda yake murna. Ce ya hadikum Allahu wa yuslihu balakum. Ya gane? Wa qala Abu Hurairah, Abu Hurairah ke cewa radiyallahu anhu, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza atasa wada'a yadahu aw thawbahu ala fihi wa qafada biha sautahu. Kenan siga yanda ake yin atishawar, sigar yanda ake, bi ma'ana ba irin ganin kayayyam kana kowa sai ya san kana mura tacacan kai ta yi haka nan. Ya ce ba haka ba ne ba. Ya ce manzan Allah idan zai atishawa nake shine idan zai atishawan sai ya ɗauko hannunsa ya sa haka a hankali, in ya ga hannun ma kila bai buƙata sai ya jawo ɗan hannun, kasan san hannun rigarsa mai faɗi ne, sai ya jawo ɗan kuma sai ya sanya haka nan yayi a cikin abun nasa. An gane? Kun san nake cewa ɗazu bai san abin da ya fitar ba mai atishawa cikin ƙwayoyin cuta da za a kara a madubin ganin ƙara girman abu, mutum zai ga abin da Allah ya raba shi da shi. To in kuka kalli wani abin a ciki akwai harka ta kiwon lafiya, domin wannan 'yan ƙwayoyin muran nan da ake ganin sun nan abu ne fa wanda suke ta'addi, transferable disease ne, yana ta'addi. Yana idan kai kacem ɗin nan sanda ka harba wa'yansu, ka harbi sahun gaban ka ne, ka harbi waye ka duk kuma na gefen kana duk sun samu, ka ba da kwana 3 in dai tare kuke sallah da wa'yannan mutanen a koyaushe, za ka ji ka soma warkewa, wasu kuma sun soma kamuwa. Za ka ji wannan ka soma warkewa, wasu kuma sun soma kamuwa, illa masha Allah, sai wanda kawai Allah bai kaddara mai zai yi ba. Amma idan ka ɗauki mura kam a cikin masallaci za ka ɗauka. Shi sanya sai ya sa rigarsa ko ya sa hannun shi alaihi salatu wasalam, sannan kuma ya ƙasa ƙasa da sautin, shine qabd, sai ya ɗan sassabta sautin sa in zan yi haka dai atishawa ne, sallallahu alaihi wasallama. Sai na uku cikin haƙoƙin musulmi akan musulmi shine an ya'udahu idza marida, ya gaida shi idan ba shi da lafiya. Yanzu kan jama'a da yawa ba su da lafiya, gaskiyar magana rashin lafiya yana da yawa. To hanya mafi sauƙi shine in ma misali ba wani jikinka wanda bai da lafiyan, kana neman kuma samun lada ka ga dan uwanka musulmi, ka kai ziyara asibiti mana. Za ka ga marasa lafiya. In kai gidanka babu misali, makocinka babu, to ka kai ziyara asibitin unguwarku, za ka samu akwai cikin yan uwan naka ma ko makwabtan naka wannan kwancen baka san yana kwance a gurin ba. Yana cikin haƙƙin musulmi tsakanin shi da musulmi ya rinka gaida shi idan ba shi da lafiya. Wa tiba'u jana'iz, sannan kuma ya bi gawarsa idan an Allah ya sanya yayi wafati a wannan rashin lafiyar nashi ya rasu, to a samu ka raka shi har zuwa makabarta.
Domin abin da ke ƙara wa mutane na unguwa haɗin kai da zumuntaka da ƙima da girmawa, ba kamar mutum a ce mahaifinka ya rasu, kaga wani a makabartar, kaga ɗan shi wani a makabartan, kaga ƙanan shi wani a makabartan, kuma duk me ya kawo su? Kawai dalilin mahaifinka ne. Kai ya zaka ji, ya zaka ɗauki wannan gidan misali? An gane? Shine ittiba'ul janaiz wa ijabatu da'awa. Sannan kuma idan ya samu abin farin ciki ya kirawo ka, ya ce, "Malam, da Allah ina son wani, ko za ka dan mu zo mu dan sha ruwa gidana, ko kuma na dan yi abinci, don Allah ina jin daɗi wallahi haka nan ce barin abinci in kira ka, da Allah mu zo mu ci, ina son mu ci abinci tare da kai yau." To ka ansa mai, ka zo wannan kiran nashi. Kar ka kalli wai menene matsayin shi, kar ka yadda ka kalli wannan, ka ansa mai kiran shi kawai, ka zo a matsayin shi. Kun san ibada ce da ke haɗa zumunta tsakanin mutane, amma ba mu sani ba. Da can mu da ke mun tashi a ƙauye mun san ciyayya aiko yadda ake cin abinci a abin a ƙauyuka. Za ka ga mutum ko baya nan za a ɗauko akushin shi a ajiye, domin ana tafiya ana tafiya, kamar kila a kawo kan akushin ma shi ma ya zo ya zauna, a ɗauko wannan ya zo ya zauna, wannan ma kuma a ci abincin a tashi. Duk wanda ma ke da wani matsala nan zai kawo matsalan, kuma za a warware a wannan gurin. Ba fa irin namun suke na teburin mai shayi mu suke yanzu ba, su ba irin wancan bane. Yanzu ne aka mai da teburin mai shayi na gulma. Kana cin indomi kana yi da wani, kana zagin wani, shi ma na cin indomi yana zagin wani, kana kuɓar shayi kana zagin wani. Su nasu cikin natsuwa suke yin su, da su ne dattawan unguwa. Nan ake haɗa aure, nan ake kulla wani zumunci, nan ake ko mene haka dai irin wannan gurin cin abincin. To in an ce wani mu zo ka ci abinci gidana, ka zo ka ci abincin. Kar ka kalli cewa sai wani kuma ka ce to ni yanzu nan ma kar in zo yi abincin ba daɗi in ci kuma in ba shi kunya kaza kaza. A'a, ka je ka ci. Me ka san abin da Allah zai kaddara? In abincin shi ba daɗi, laifin waye? Kai naka ba daɗi ba, laifin waye? Abincin makwacin ka ba daɗi, me shi kai ba daɗi? Me manzo Allah yake cewa? In Aisha take cewa radiyallahu anha, manzo Allah ya ce musu in za a dafa, in dan abin da Allah ya hore ma kawai shine kura. An san kura, in an yanka akuya ba kahon daban misali ba, kafan daban, waye daban. To a ce kura din kafan ne kawai ya rage maka kake da shi, sai ka zo ka saka za ka dafa romo, aka ce ka cika ruwan roman, domin roman nama abu ne mai amfani. In ka ɗebi buƙatar ka, ka miƙa wa maƙocinka sauran, shi ma ya miya da ruwan roman. Dan kura fa, yanzu ba kaza muke nutsukiya cikin miyan kuka ba? To ka zo ka burge kaza a miyan kuka, shi kuma gashi masha Allahu, yace kuma ka zo ka ci abincin shi, sai ka tunanin miyan kukan ka da kaza. Kawai ka je yanzu kana ma Allah biyayya ne, domin makocinka ya kirawo ka, ka zo ka ci abinci, to ka ansa mishi. Dan uwanka musulmi ya kira ka, ka zo ka ci abinci a gidansa nan, ka zo ka ansa mishi. Ba maganin me zaka tara bane ba. Kuma in ka shigo gidan misali sai ka ci komi, ai ba haka bane. Wani ma tafasa zai aje maka, wani zogale ne, wani haka, kuma zaka ji daɗin shi abun sa haka nan. Muna fata dai Allah ya mana jagora. Wallahi ko wallahi sai mun koma irin halayenmu nan na mutunta juna, sannan za mu sauƙin matsalolinmu. Amma irin na waye ɗin nan na ci gaba, ni ma na waye na ci gaba, wala duk muna yin shigan mai gina rijiya ko me ake ci gaba mu gina rijiya ne. Domin kana barin alherin a bayanka baka sani ba. Babu abun alheri kamar ka fidda dan uwanka musulmi cikin damuwa. Allah ya taimake mu. Na'am, yace haka ne, an ya'udahu idza marida wa yad'u lahu bi shifa. Haka ne, na tsallake wani abu ko shine dai yan ya'udahu idza marida wa yad'u lahu bi shifa li qawli. Sannan kuma an ka zo misali ka zo abin asibitin ka gaida shi, to kai mishi addu'a. Na dan tsallake da kuma ba ku dawo ne hanya ba, hana kuma su dara na ƙarshe, ban koma wancan ba. Yace sai kai mishi addu'a da cewa Allah ya warkar da shi. Yace haqqul muslimi al muslim, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, haƙƙin musulmi akan musulmi ga sunan guda biyar. Raddu salam shi muka fara yi, iyaratul marid sai ga mara lafiya, wata bar jana'iza kuma bin jana'iza in mutum ya rasu, wajen da'awa sai kuma ansa kiran wanda yace zo mu ci abinci a gidana misali, wata shamitul atish da kuma gaida wanda ya atishawa a gabanka in yace alhamdulillah. Wal qawl Barra bin Azib, sana kuma Barra bin Azib radiyallahu anhu ya ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi iyadatil maridi, manzo Allah ya ce lalle ne mu rinka gaida mara lafiya, mu rinka zuwa gaida mara lafiya, wattiba'il jana'iz, sannan kuma riƙa raka gawa zuwa makabarta.
Wa tashmitul adi, sannan kuma na gaida wanda ya atishawa in ya ce alhamdulillah. Wa ibraril muqsim, sannan kuma rinka barrantar da wanda ya rantsuwa a kanmu. Shine ibraril muqsim. Yace na hada uwa ne, in baka zo gidan nan ka ci abincin nan ba, wallahi zan saki wanci. Sai ka ce kawai baka zuwa, sai mun je wannan Allah ra'as, sai ka je ka ci abincin matar tana matsayin matarta. Wannan ka kuɓutar da wanda yake sakin matar shi kenan misali. To ko da bai kawo misali da babin saki ba, in ya dora ma kansa wani abu da zai wahal da shi, to ka tabbatar ka zo kai yanda za ka yi ka raba shi da wannan wahalar. Shine kuɓutar da wanda ya rantsuwa akan in ba kai mai kaza ba kaza zai faru da shi, to ka zo kai mishi wannan abu.
Wanda ya aikata hakan nan, wani ya ƙawarta cewa zai yi kaza, sai ba Allah ba, sai ya aikata hakan ba.
Eh?
Yanzu kuma kafara kama.
A'a, matsalar shine ai shi yanzu ya ce idan baka zo kai mishi kaza ba kaza zai same shi. Ka gane? To kai ka zo da ka zo kai wannan abin, domin karanci a ce sai ya kafara. Karanci kenan. Zaka ce a to kai mana, kai ka sa kanka ai maganan kafara kaza kaza, ni sa kanka, ni sa kaina. Kaga ai ka ƙara me ya faru? Ka ƙara nisantar da tsakaninka da shi a babin tausayawa, a babin mutuntawa, a babin kallon girma. Dan bai ƙara tunanin wani alheri kuma ta so ya ce bari ya maka magana, balle har ya tilasta ma kansa tsammanin za ka gaskata shi akan abin da ya faɗa. Ga wannan ma mai sauƙi ka iya yadda, balle wancan, ai kawai kai sai ɗauka mutumin haka ne. Ka gane? To idan ya rantsuwan nan, ko me ke gabanka ka bar shi, ka zo ka tabbatar ka raba shi da wannan matsala. Sannan wa nasalul mazlum, sai kuma taimakon yana cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, taimaka mu wanda aka zalunta. An gane? Bi ma'ana mazlum, yanzu muke magana kan maganar kwashen waya ko? Kana kallo kana matsayin ka na musulmi, za a ƙwace dan uwanka musulmi waya, kawai ka janye jiki ka ba su guri. Ai yaran ne, ai ba su da mutunci, ai kamar an kasa kan kaza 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 kaza. Saboda menene? Ai taruwa ake yi ai maganin rashin mutunci. Taruwa ake yi sai ai maganin sa. Wajabatu da'i, da kuma an saki shi muke magana a cikin maganar ci abincin nan. Wa ifsha'i salam, da kuma yada sallama, cewa kai sallama akan wanda ka sani da wanda ma baka sani ba, ka ce mishi assalamu alaikum. Wa li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, da magana manzo da kace sallallahu alaihi wasallam, udul marida, ku rinka zuwa kuna ga da marasa lafiya fa. Wa ta'imul ja'i'a, ku rinka ba da abinci ga masu man da suke mayin wata. Kowa ya san akwai mayin wata, kowa ya sani. Ko tafiya kake kan wanda ya kamata ka taimaka ma, kai ka sani, kowa ya sani. Balle irin zaman da ake yanzu ɗin nan. Ta wani abokin ya ce ai yanzu matsalar shine ka nemi canji kamun ka baro inda zaka je. In kana naira 1000 ka samu 200 ka sa a jihu ka canza su 1000, domin kana fidda 1000 ka ce mai fara da mamu na 200, wannan ma zai miƙe, wannan ma zai miƙe, in an jima baka da komi, dama su ba su da shi. To haka hali ne ya kawo irin wannan matsayin. To a rinka daurewa ana taimakawa, ana ci da abinci ga wanda yake mahimmanci ba shi da abinci. Sai ga Allah ya kawo buɗe ta inda ake tsammani da inda ba a tsammani. Wa fakul ani, da kuma fanso wanda aka kama. Misali yanzu jama'a suna nan duk basuka sun yi masu zama ani, basukan banki, wani basukan, wani ma bashin unguwa. Wani unguwar fa ka je ka tambaye mai dan kyas misali na dan sai da abubuwan nan, ka ce da Allah ba tafin nake ake bi mutanen unguwar nan bashi, za ka gani duk sun cinye jarin nashi, kuma ma ba alaman da ranar dawowa. Wani ma an ya ci bashin a nan kuma ya canza kemis, ya canza kiosk, ya je can, ya je duk ko'ina akwai littafin sa. Kuma wallahi ba dangama ba da shi ne, ba a taimaka mishi ne. To ka sami irin wannan, ka je ka samu wannan fakwal ani din, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wanda ke da matsala ka je ka biya mashi matsalar da ke bansa. An gane bi mana waye ani shine al-asir. Wa qawlu Aisha, da magana Aisha radiyallahu anha take cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ya'udu ba'da ahlihi, ba shakka kan manzo Allah yana ga da cikin iyalansa, fa yamsahu bi yadihi al-yumna, sai ya taba su ma da hannunsa na dama. Ana cewa tana kina kan ce ba ta san ce misali ita kanta ma yana mata haka nan, amma dai zaka ce a wani kina lafiya la, ka san tsakanin miji da mata ba kawai ana ban nan to yau dai ba kwanan ki ban, to sai an jima, sai an jima, sai an ce kama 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 shi wadanki ki, ba haka ba ne. Ba wanda ya hana ka bawan Allah, kawai an ce ka ji tsoron Allah ne. Ba hana ka shiga ɗakin matarka da ba kwananta kake ciki ba, sai kawai ka ji tsoron Allah, domin kun san yadda Allah ya matan daban-daban ne. Wata in ka biye mata ba za ka kula da wata ba, wata kana tare da shi kamar kana tare da mutum ne, bi ma'ana mace ce, eh mace ce ba shakka, mace iyaka masha Allah. Wata kuma mata ce ma kamar kana tare da ƙato dan uwanka ne.
Domin kila komai sai kai da kanka, to zaka hada su? To shine kawai meye mafitarka? Ka ji tsoron Allah. Ba kwanan ki ba ne ba, ka shigo kawai shikenan, to ka gaisa, me ya buƙata? A'a, zan kaza kaza, a kendir ina ya kare, waye kaza kaza, haka dai ka ba da kuɗi ka fita abunka. Ka ji tsoron Allah, shine muhimmin abu. An gane? To da ke cewa maza yana zagawa yana gaida matansa, har ma yakan taɓa jikinsu wani lokacin. Wa yaqulna cewa Allahumma rabban nas. Idan ya je wannan gurin lafiya kenan ko? A wannan ya'udul ba'da ahlihi fa yamsa, wannan ba'al ahli na yi wa ɗauka kilin ba'al ahli bi mana marid, dan ga addu'an da ya kawo sai ka addu'a na rashin lafiya ne. Yace fa ya ce Allahumma rabban nas, ya Allah kai ne ubangijin mutane. Ka kalli abin da ke hannun Allah, duk sanda zaka nema sai kai ma Allah kirari. Ka kusan dai shi ika kai kayansa ne, abu ma kuma kayansa ne, amma duk sanda zaka nema abu hannunsa ne sai kai mai kirari tukunna. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith. Suka ce ya Allah kai ne kai mun kaza. Allah ka san gidan haya nake, ka hore min gida. Ga ɗana ya taso yana son aure, Allah ka ban gidan da zan saka shi. Allah ka bashi mata ta ƙwarai. Kai tayi dai, kai tayi, amma ka kawo shin fada da abin da aka yi ma ni'ima sabiqa tukunna, dan a san cewa kai ba butulu ba ne ba. An gane? To manzo Allah yana ma Allah kirari na yin samu sauƙi, Allah ya sa bayan sa lafiya, sai yake cewa Allahumma rabban nas, ya Allah kai ne ubangijin mutane. Azhabil ba'as, ka cire mashi wannan damuwar, wannan rashin lafiyar cutar nan a cire ta. Ai shafi, ya Allah ka warkar da shi. Wa anta shafi, ai kai ne mai warkarwa. Wannan ba duk kwanciya gaban Allah ba ne? Wa anta shafi, kai ne fa mai kwanci. In ba kai ba kenan mutumin nan sai dai fa mutu da ciwon nan. Domin anta shafi, kai ne mai warkarwa. La shafi'a illa shifa'uka, ba wata waraka in ba warakarka ba. Idan ba kai ne ka raba mai matsala da matsala ba, ya Allah ba mai rabuwa da matsalarsa. Shifa Allah ya ghadiru saqama, irin warkarwa ka ce warkarwa da ba ta barin duk wani alamun ciwo a jiki. Haka za ka gaya ma Allah, haka ake ma Allah kirari. Haka manzo Allah yake yin addu'a in ya je gurin mara lafiya. Mara lafiyan nan iyalansa ne ko ba iyalan shi ba, yana taba jikinsa. Akwai addu'a na bismillah, bismillah, bismillah da ake yi, a'udhu ko izuka bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Haka dai ake yi, suna da yawa. Muna fata Allah ya wuce mana gaba, Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.